Shi wanda ya kirkiro da AI, al'adarka ba ta ɗaɗa shi da ƙasa ba, addininka bai dame shi ba ga misali, makomarka ba ta shalle shi ba. Saboda haka sai ya kamata mu yi amfani da wannan makami da wani ya kirkiro domin sauya masa fasali, mu ma ya amfane mu. Me AI, ƙirƙirarren basira? Ta yaya za su iya amfani da AI wajen inganta rayuwarsu? Saboda ta ƙunshi bayanai, dataset, kundin bayanai waɗanda gaba ɗaya suke intanet. Ta haddace manhajar karatun zama likita ga misali, kuma ba za ta manta da shi ba. Ta haddace manhajar aikin gona in kana so ka zama baturen gona ga misali. Saboda haka duk abin da kai kake buƙata ka tuna, ko ka je a karantar da kai, ko ka je wani ya sanar da kai, wannan na ciki. An koya ma wannan fasahar yadda za ta fahimci abubuwa, ta gane, ta shaida ka in ta ga kai ne ga misali. Shi yasa wannan kamera yanzu da kuke ɗauka, inda an sa mata facial recognition, wato wani abin da zai taimaka wajen ta fahimci fuska, nan gaba ba sai an sha wahala ba. Kawai da an kunna, in an je an ajiye a layi an sa, in na wuce za a ankarar da kai cewa wane ya wuce.